Kashi na takwas. Na gama soyayya, na daina soyayya har abada ni Sahala. Ko da yake laifina ne ai, ni ce wawuya. Ranar da ya tambaye ni lambar bra ɗina, dariya na yi masa, na tura mishi emoji na dariya. I'm serious, dear. Na san tiny boobs ɗinki ba za su wuce size 32 ba, ko 34 ne, kai 32 34 ne ma. Dariya na yi ina mamakin ya aka yi san size ɗina. Ban ɗauki irin wannan hiran a matsayin wani abu ba lokacin da ya ce yana son mace ta saka jan bra da pant. Sai na ji ni ma ina son jan underwear. Da Anti Amarya ta bamu kuɗin underwear muka je kasuwa da su Safiya, maimakon na sayi baƙaƙe kamar yadda na saba, sai na sayi jajaye guda shida. Allah ya tsine wa soyayya, ba zan sake soyayya ba. Ni ban gane ba, dama haka soyayyar take ko kuwa dai nawa ne ta zo a hakan? Ɗan iska kawai. Na cire kayan jikina gaba ɗaya na tura su ƙarƙashin gado, an jima zan je na ƙona su. Rufin asiri na lokacin da na shigo ɗaki, kaka ta shiga ban ɗaki. Don haka ne saurin ɗaura zani kafin na nemi abin da zan saka. But it's hot. Ina son Affan irin soyayyar da Shah Rukh Khan ke yi wa Kajol a Kabhi Khushi Kabhie Gham. Irin soyayyar da Jack ke yi wa Rose a fim ɗin Titanic. Tunda na amince da Affan, ban sake tunanin kowa da soyayya ba. Sahala, lafiya kike kuka? Wani ne ya dake ki? Faruku ne? Don yanzu ya bar nan. Na girgiza kai. Idan na faɗa mata gaskiya za a yi tashin hankali a gidan nan. Sannan na san kowa zai yi min dariya. Laifina ne ai, ni na kai masa abinci har ɗaki. To me ya same ki? Faɗuwa ne, shine abincin da na ɗauka ya zube. Shine zaki ta kuka? Hawaye ne ya miki yawa. Matsa ki bani wuri, ni sallah zan yi. Bayan na saka kaya, na fara neman wayata don na jona a caji. Na duba ɗakin kaf, babu waya. Wayyo Allah na, ko dai na bar wayan a ɗakin Affan ko kuma ya faɗi a hanya. Ba zan iya komawa ba. Na dafe ƙirjina saboda wani tsoro da ya shige ni lokaci guda. Ba zan iya komawa ba. Ba zan iya fita ba ma. Na zauna a ƙasa dabas ina tunanin abin yi. Ya Allah. Sai yanzu ma na fara jin tsoron abin da ya faru. Da a ce Affan ya ci galaba a kaina da shi kenan fa, ba zai taɓa aure na ba, ba zan samu miji ba. Ko sallah ban yi ba, na kwanta na rufe kaina, ina kwance sai zazzaɓi ya rufe ni. Can dare Amal da Hanifa suka kawo mana abinci tunda ban je na karɓo ba kamar yadda na saba. Hajiya kaka, wai ina Sahala ne? Ku shiga ciki, tana kwance zazzaɓi ya rufe ta. Ina jin suna shigowa na sake rufe fuskata da kyau. Hanifa ta ce, "Sannu cook, abincinki ya yi daɗi fa." Amal ta ce, "And the donut?" Suka kwashe da dariya. Da alama ba su ga wayata ba. Dan da sun gani za su ga irin text ɗin da nake tura wa Affan. Wani lokaci idan na tsinci kalaman soyayya a littafi ko a fim, sai na kwafa na rubuta wa Affan na tura masa. Mun sani sarai kina jin mu. Wai ke duk haukanki ma baki san cewa Affan ba sa'anki bane? Affan yana da budurwa 'yar jami'a wayayyiya. Girlfriend ɗin Aki a Boston take karatu, sunanta Sarah. Like iyayenta are damn rich. Ki daina bibiyan Aki, ba abin da zai yi da ke. Inna lillahi, wai ni nake bibiyan Affan? Abin da ya faɗa musu kenan? Suna fita daga ɗakin na buɗe fuskata. Ba zan taɓa yafewa Affan ba, kuma sai na ɗau fansar abin da ya min ko ba yau ba. Shege, da yake ya san abin da ya ko shigowa wajen kaka bai sake yi ba. Ƙarshe ma cewa aka yi ya tafi Abuja gidan 'yan uwan mom ɗinsu. Ni dai wayata ta bi ruwa. Na duba hanyar da na bi ranar ban ga wayar ba. Ina tunanin idan wani ya gani ai zai kawo min tunda hotona ne a wallpaper ɗin. Amma har yanzu babu wanda ya kawo. Kuma na kasa zuwa gidan su Amal na dubo wayar, ita kuma bata ce ta ga wayata ba. Kaka ma sai da ta noticing ba ni da waya don ta ga kwana biyu bana danne dannen waya, na ce mata faɗuwa ta yi ban ganta ba. Kwana biyu da abin ya faru, JAMB ɗinmu ya fito na samu 199. Alhaji ya sa Yusuf ya karɓi takarduna akan za a nema min admission a Gombe State University. Ban san me su Hanifa suka samu ba, amma na san su biyu ke da ABU Zaria suka cika. Oh dai, ni dai na yi alkawarin ni ma zan zama 'yar jami'a, zan yi karatu mai zurfi, zan zama wayayya kuma zan yi kuɗi. Ina ce da waɗannan suke ganin Affan ya fi ni. Ranar da aka ɗau azumi da rana, ina kwance azumi ya buga ni, na ji sallamar Yaya Yusuf. Kaka ma azumin na jijjiga ta, ta kwanta akan darduma tana jan carbi, bacci ya ɗauke ta. Na ɗaga kaina na gaishe shi. Ki fito mu yi magana kar mu tashi kaka. Ban miƙe ba sai da na ga ya fita don vest ne kaɗai a jikina da dogon wando. Na saka hijabin sallah na fito wajen baranda. Me ya tsakaninki da FK?
Me tsakanina da shi kuma? Ba yayana ba ne? Ya shiru yana nazari na, sai kuma ya ce, "Ke kika ce ya canja miki waya?" Ni kuma? Ni ban ma san inda wayata take ba, ina gama a gidan nan ya ɓata ko kuma a Islamiyya. Miko min wata leda ya ce, "FK ne ya aiko miki da shi, na san yana da yawan alkhairi, amma kin tabbata babu wani abu a tsakaninku?" Ni haushi ma ya fara bani, me tsakanina da Uncle Faruku kuma? Ni rabona da shi tun lokacin da muka yi karo da juna, ranar ko haƙuri ban bashi ba, na sa ihu na gudu. Ina ji yana tambaya ta me ya faru, amma ban kula shi ba. Na karɓi ledan ina dubawa. iPhone 6 ya siya miki. iPhone 6? Wow! Na kama tsalle, har da tsohuwar wayata a cikin ledan. Screen ɗinta ya yi raga-raga, ashe dai faɗuwa wayar ta yi ranan. Kai, Uncle Faruku is the best, Allah ya saka masa da alkhairi. Yayi Yusuf ya tsaya yana kallo na, kai ni kam gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. "Da gaske soyayya kike da Affan?" Ya tambaya a ɗan tsorace. Ni sai ya fara bani haushi ma. "Wayata ka duba? Kin san Affan yana da wacce zai aura?" Na sani, sai me? Na juya na shige ɗaki abina. Ina shiga na fara ƙoƙarin buɗe iPhone ɗina. Kai, Allah ya saka wa Uncle Faruku. O FK. Allah ya bashi mata nan da shekara mai zuwa. Sun samu delay na kusan minti 40 bisa tsarin tashin jirgin su. Bai ji daɗin hakan ba, ya gyara zamansa, ya ɗauko laptop ɗinsa ya buɗe ya fara aiki. Hopefully zai iya ƙarasa aikinsa kafin ma jirgin nasu ya tashi. Da ke a ɗakin baƙi na musamman yake, babu hayaniya a wajen, sai 'yan tsirarun ma'aikata da ke yawo suna tambayar me ake buƙata. Shi ma ɗin sau biyu ana tambayar shi me yake buƙata, ya amsa da babu. "Shit," ya faɗa da ɗan ƙarfi, ganin yadda file ɗin da ya tura yake pending, ya ki tafiya saboda network babu kyau a wajen. Ko kaɗan baya son delay. Tun daga gida aka delaying ɗinsa, Sahala, yanzu kuma Hasina. She was so frightened lokacin da suka haɗu. Ta faɗi wani kalma lokacin da ya yi ƙoƙarin riƙo ta yana tambayar ta me ya same ta. Ta ce, "Don Allah kar ka cire min kunya," whatever that means. Bayan ta gudu ne ya lura da wayarta a ƙasa, screen ɗin ya fashe sosai. Ya ɗau wayar da niyyar zai ba wa Yusuf ko Abdullahi su gyara mata, ba sai ya manta ya tafi da shi Abuja. Lokacin da ya ga wayar da screen ɗin was beyond fixing gaskiya. Lokacin da ya ga wayar sai ya ga screen ɗin ya faffashe. Shi ne ya saka Habib, stepson ɗin Mami, ya siya masa iPhone 7 ya haɗa da Johnny ɗin ya aika wa Yusuf a Gombe a ba wa Sahala. "Hi handsome, I'm Nur," muryan wata budurwa ya daki kunnensa. Nur Wakili ta mika masa hannu. Bai mika mata hannu ba, amma ya furta "FK Uban Doma" a hankali. Zama ta yi gefensa sai murmushi take. "Ina za ka je, FK? London?" Ya kalle ta na sakan ɗaya sannan ya kau da kansa ya ci gaba da latsa laptop. Clearly irin matan nan ne da suka saba hitting mishi. 95 cikin 100 suna tunkaran shi ne karara da abin da ke ransu, abin da shi ba zai iya musu ba. He has stopped trying tun kusan shekaru 8 da suka wuce. Lokacin yana shekaru 20s ɗinsa, yakan biya striptease, lap dance, anything da zai nuna lafiyarsa. But idan an mishi, nothing works, babu abin da ya faru. Wannan ya sa ya haƙura da tunanin samun nasara, ba zai iya ba, ba zai iya ɗin ba kenan. Idan ka ga ya kula mace, to ta zo masa ne da neman taimako, aiki ko wani scholarship haka, kuma ya ga tabbas hakan ne ya kawo ta. Ya riga ya saba da tactics ɗin mata irin su Nur Wakili, from yadda suke magana, yadda suke fari da ido, murmushinsu, tafiyarsu, har ma da maganarsu. Nur ta gaji da shirunsa, ta miƙe tana wani kumbure-kumbure ta koma wajenta na da. Ko baka mata kallon ƙurilla ba, zaka san irin yaran manyan 'yan siyasan nan ne wanda sun saba ana ba su attention. Finally bayan minti 35 jirgin su ya tashi. Ahmad ne ya zo ya ɗauke shi a airport. Ya jima bai haɗu da sirikin nasa ba, amma duk da haka sai da ya ga canji a tattare da shi. Ya ƙara tsufa, babu wannan murmushin nasa mai kama rai. "Ahmad, is everything okay? Wani abu ya samu Hasina ne? Ka bari mu je gida, zan yi maka bayanin komai." Akwai tarin ayyuka a gabansa a Paris, amma yanayin yadda Hasina ta roke shi akan ya taimaka ya zo London ko da abin da zai mata na ƙarshe kenan, ya sa shi fasa tafiya Paris ya nemi tiket ɗin London. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da suka iso gida. Akwai fa'ida a cikin zumunci. The last time da ya haɗu da Hasina a bikin Mustapha ne. Tunda ta yi aure, sau ɗaya ya zo gidanta a London lokacin da ta haifi Faisal. "Hasina," ya kira sunanta lokacin da Ahmad ya turo ta a wheelchair. Ta rame ta yi wani fayau da ita. "Aliyu Faruk," ta faɗa tana ware masa hannunta. Ya miƙe da sauri ya rungume ta. "Aliyu Faruk, ɗan uwana, yaushe rabon da na ganka, I miss you."
Me ya same ki? Maimakon ta amsa sai ta ce, "Ya ka baro su Mami?" Ahmad ya kalli Ahmad yana neman ƙarin bayani. Ahmad ne ya iya tsarge masa abin da yake faruwa tare da faɗa masa dalilin da ya sa suka kira shi. Faruk, Hasina ba ta da lafiya, kansa ne. An ce ya shiga stage 4. Bayan haihuwan Amir aka diagnosing ɗinta da shi. An yi treating ɗin shi kuma an ce ya tafi, sai kuma last year abin ya sake dawowa. Za a fara yi mata chemotherapy nan da kwana 4. Faisal da Amir ba za su samu kulawa ba, kuma ba ma so su sani balle hankalinsu ya tashi. Mun yi tunanin kai su wajen Sayida, amma gaskiya Sayida ba ta da nutsuwar da za mu ba ta kulawar 'ya'ya har biyu. Kuma ba ma so su koma Najeriya har sai an gama treatment ɗinta. FK, muna so ka tafi da su Faisal ne. Bai ce uffan ba har ya gama yi masa bayani. Tun yaushe Hasina take fama da wannan matsalar amma suka rufe shi. Abubuwa sun zo mishi bazata, kansa kuma stage 4, ga Hasina ko tafiyar kirki ba ta iya yi? Idan ya ɗau yara biyu ya tafi da su Paris, ya zai yi da su? Shi ko a Paris ɗin ma ba wai yana zama ba ne a can dindindin. Mostly sukan yi ziyarar aiki ƙasashe daban-daban. Allah ya tsare shi da ɗaukan mai aiki. Shekaran Faisal 10, shi kuma Amir 6, ba zai yi sakacin da za su samu jarrabawa irin tashi ba. Me zai hana ku kai su wajen Mami a Nigeria? Hasina ta ce, "Aliyu, Mami is busy, tana koyarwa a Abuja, tana koyarwa a Kaduna, sometimes har Federal University Lafiya take zuwa visiting lecturer. Ba za ta ba su kulawar da ta dace ba. And ni ba na so a kai yara na gidan da za a dinga yi musu kallon agola. And Dad, seriously? Yarinyar Uncle Suleiman wa yake kula da ita a gidan nan idan ba kaka ba? Idan ka cire Anti Rafi'a, matan Dad psychos ne, suna buƙatar gyaran ƙwaƙwalwa." FK ya ɗan yi murmushi. Yan uwan Ahmad ma ba option ba ne don shi ma maraya ne, duk da tarin yan uwa da yake da su, babu wani a ciki da zai iya bashi amanar 'ya'yansa. Ahmad self-made millionaire ne, scholarship ya samu ya yi karatu, da ya gama kuma jajircewarsa da kuma tarin baiwar da Allah ya masa ya kawo shi wannan matsayi da yake ciki a yau. Da ke Faisal da Amir indigene ne na UK, ba su samu matsalar visa ba, dama tuni an masu duk wani shiri da ya kamata don sun san da tafiyar. Kwanan su 2 a London, FK ya ɗau yaran Hasina suka wuce Paris. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.